Lafiya? Fauziya! Na, likita. Yaya ake ciki? Menene yake damun Fauziya?
Eh, babu wani abu da yake damun matarka face abin da yake damun duk wata 'ya mace.
Likita, menene yake damun kowace 'ya mace?
Matarka tana ɗauke da juna biyu.
Likita, ciki?
Ƙwarai kuwa, matarka tana ɗauke da jaririn ciki a cikinta wanda bai fice sati 2 ba.
Likita, da gaske kake ko da wasa?
A dokar aikinmu ba ma wasa da irin wannan abubuwan. Sai da muka bincika sosai sannan muka sanar da kai.
Sai ka ce kira na kai, ka zo ka tsaye da ni kai tai mini kuka, to ai da raina Fadil, da raina.
Umma, Fauziya mazinaciya ce. Da cikin shege Umma ta shigo min gida.
Kai Fadil, ƙarya kake Fadil, in ka sha ƙwaya ta lalata ma ƙwaƙwalwa, ni ban sha komai ba.
Umma, wallahi tallahi da gaske nake. Ɗazu muka dawo daga asibiti Umma. Likita ya auna ta, ya faɗa min. Umma ki yi tunani. Me yasa Fauziya ta ce a yi aurenmu da wuri?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wani irin masifa ne wannan? Ina Fauziya take?
Tana ciki.
Hajiya, na kasa gane inda maganganunki suka dosa. Wai me yake faruwa ne a gidan yaran nan?
Hajiya Habiba, tun muna yara muke tare har yanzu muna zumunci. Kuma ba abin da zai raba mana zumuncinmu. Shi isa na yo tattaki na zo in zo in same ki ni da ke mu haɗu mu tafi gidan yaran nan. Mu je mu ji me ke faruwa.
Abin da kika faɗa gaskiya ne, Hajiya Sadiya. Shi ya sa nake ganin babu wani abin da za ki ɓoye min a cikin al'amuran abin da yake faruwa. Ina tunanin za ki iya sanar da ni duk abin da yake faruwa.
Abin da ya taso ne, Hajiya Habiba, ban gaskata shi ba akan yaran. Shi isa na taso na ce bara mu zo mu tattaki ni da ke mu je mu ji da kunnen mu, in ya so ma gaskata shi.
Hajiya Sadiya, ya kamata ko da yaya ne ki sanar da ni abin da yake faruwa a tsakanin yaran nan. Ko da shawara ne ya kamata mu yi shi kafin mu je mu tadda yaran nan.
Habiba, haƙuri zaki mu je mu zauna da yaran nan. Dan Allah dan Annabi.
Shi kenan, tunda kin haɗa ni da Allah. Bara in taso in je in shirya, mu je, Allah ya sa mu tarar da alkhairi.
Amin, amin Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wannan wani irin masifa ne wannan? Eh? Allah ya haramta aure da zargi. Kai Fadil, kai mana bayanin abin da yasa kake zargin matarka.
Umma, ina neman afuwarku a kan abin da zan faɗa. Domin ba zan faɗi son zuciya ko ƙiyayya ba. Zan faɗa ne domin na nuna gaskiyar abin da na sani da kuma abin da bincike ya tabbatar. Wallahi Umma, ban taɓa jin soyayyan wata 'ya mace a duniya kamar yadda nake son Fauziya ba. Amma ina ƙaunarta, ina son ta 100%. Amma abin takaici, sai na samu saɓanin abin da nake zaton Fauziya da shi Umma. Ba sharri na yi miki ba Fauziya, bai kyauta min ba, kuma ba kyautata wa iyayenmu ba. Sannan kuma ba ki kyautata min ba da kika shigo min da cikin shege gidana. Ba sharri na yi miki ba Fauziya, kin yaudare ni kuma kin yaudari iyayenmu. Me yasa kika yi min haka Fauziya? Kika ɗauko cikin shege kika shigo min da shi cikin gida. Me yasa Fauziya?
A taƙaice wannan maganar ita ce ta sa muka taru a nan wajen?
Wannan magana ce Hajiya, amma har yanzu ban yadda ba. Dole sai na tsaya mun ji ta bakin Fauziya.
Ban taɓa nuna goyon bayana a kan ɗana ba, amma ko da yaushe ni ina bayan gaskiya. Amma wannan maganan ba gaskiya ba ne. Wallahi, wallahi Fauziya ba mazinaciya ba ce. Babu cikin shege a tare da Fauziya.
Abin da ya faɗa gaskiya ne inna. Wallahi akwai ciki a jikina.
Fauziya, karki wasa da hankalinmu. Wani irin iskanci ne wannan? Idan ba zinan kika yi ba, a gidan uban wa kika yi cikin?